Wannan bidiyo mun kirkire shi ne ba don komai ba, sai don kawai mu zo mu bada shawara, saboda akwai shawarar da ya kamata mu baku domin ku duba mataki ko kuma matsayin da kuke ciki dangane da shawarwarin da zamu baku akan harkar YouTube. Sanin kanku ne cewar, ko kuma in ma baka sani ba dai yanzu ka sani cewar harkar YouTube harka ce wacce ana matuƙar samun kuɗi sosai sosai, wacce idan ka gina network, ma'ana idan ka gina YouTube channel ɗinka, ya zama na cewa ka kai matakin da zaka fara samun kuɗi a harkar, to zaka dinga samun hanyoyi da yawa na samun kuɗi dangane da wannan channel ɗin, in ma wanda kamfanin YouTube suke biyan ka, ko kuma wanda zaka dinga samun tallace-tallace daga mutane, musamman a ce ka kirkiro wani abu, ko kuma in ce abin naka yana da alaka da wasu abubuwa wanda zaka iya kirkirowa domin mutane su yi investing ko kuma su shigo su ya zama na cewa kun haɗa kasuwanci da wannan tsarin na harkar YouTube ɗin da dai sauransu. To dai ka ɗauka ma duk baka wannan, kawai iya harkar YouTube ɗin kake yi, to sanin kanku ne cewar harkar YouTube tana matuƙar kawo kuɗi sosai sosai, saboda in dai ka jure, ka yi duk abubuwan da ake buƙata, ka kai matakin da kamfanin YouTube za su fara biyan ka, to za ka yi mamaki, ba kai kaɗai ba, hatta wasu ma da suke tare da kai za su ƙare da kai dangane da wannan harka ta YouTube. Saboda haka a wannan bidiyo za mu baku wasu shawarwari wanda za ka duba matakin da kake ciki ko kuma matakin da ya kamata ka bi domin gudanar da harkar YouTube ɗinka cikin sauƙi. Saboda haka domin sanin yadda za ka yi wannan abu ko kuma domin samun waɗannan shawarwari, to ka kasance da mu har ƙarshen wannan bidiyo, sannan kuma ka tsaya ka saurara, ka nutsu, ka saurara dalla dalla domin fahimtar abin yadda ya kamata da kuma yadda za ka fahimta sosai sosai. Saboda haka ba tare da ɓata lokaci ba, mu je mu fara bidiyon. To wannan shawara dai da zamu baku ba ta kuma bace face misali kafin ka fara harkar YouTube, ko kuma in ma ka fara, to ka tsaya yanzu ka nutsu, ka kalli kanka, ka ga a wannan mataki kake a cikin matakan da zamu nuna maka yanzu. Mutane kala kala ne. Akwai mutanen da za su fara harkar YouTube ya zama cewa suna da wata sana'a mai kwari, ko kuma in ce mai ƙarfi, wacce za ta matuƙar taimaka musu wajen gudanar da harkar YouTube ɗinsu. Ma'ana zai zama cewa suna samun kuɗi ko da yaushe a cikin wannan harka tasu da suke yi bayan harkar YouTube. Ma'ana dai zama cewa kana da standard sana'a wacce kake yin ta, wadda kuma kana yi din amma kuma kana haɗawa da harkar YouTube. To kaga wannan mataki na farko kenan. Sai mataki na biyu, akwai waɗanda kuma zaka ga suna harkar YouTube amma kuma ba su da kuɗi, ba su da wata sana'a tsayayya, ko kuma ba su da wani standard abu da suke yi wanda suke samun kuɗi da shi, wanda wannan shine mataki na biyu. Akwai waɗanda kuma suna so su fara harkar YouTube kuma suna da kuɗi ma sosai, wanda ba sa buƙatar ma sai sun je suna ta wata sana'a daban, wacce sana'a ce suke yin ta ma ta nutsuwa, ko kuma sana'a ce wacce suke yin ta wacce ba ma su suke managing din abubuwa ba, amma kuma zaka samu mutum yana buƙatar fara harkar YouTube saboda yana da wani ilimi da zai yada duniya ta sani, ko kuma yana da wani abu wanda zai kawo duniya na ci gaba, saboda haka yana so ya fara harkar YouTube. To mutane da yawa suna cikin irin waɗannan matakan guda uku, amma kuma yayin da za su fara harkar YouTube ba sa duba waɗannan matakan guda uku. Kawai sai mutum ya fara harkar YouTube ɗinsa kawai a yadda ya san ana farawa. Saboda haka wannan abu da kuke yi sunansa ganganci, ko kuma in ce sunansa rashin lissafi. Mutum baya yin lissafi wajen fara wannan abu. Lissafi na farko da zaka yi shine, abu na farko da zaka kalla, a wannan mataki kake. Idan a mataki na farko kake, ma'ana kana da sana'ar da kake yi, kana da wata standard sana'a da kake yi, amma kuma kana harkar YouTube ko kuma kana sha'awar fara harkar YouTube, to wannan abu ne wanda zai zo maka cikin sauƙi domin zaka iya yin sa a sauƙaƙe. Misali yanzu ka ɗauka sana'ar da kake yi sana'a ce wacce kana samun a kuɗi, wanda kana yin uzurrukan ka na yau da gobe, sannan kuma kana yin harkar YouTube, amma kuma sai ka ga mutum kawai ya fara harkar YouTube din a wahale, ya zama na cewa harkar YouTube din tasa kawai wahala yake ta sha, shi dole sai ya gina harkarsa da wahala. Ba haka bane. Duk abin da ake yi a duniya ana buƙatar sauƙi. Saboda haka idan kana wannan matakin, abu na farko da zaka yi shine ka kalli samun ka, wanne irin samu kake yi. Idan kaga kana samun kuɗi misali wanda zaka iya kake ajiye wani abu, to ka tsaya ka yi tunani cewa ai ita wannan harkar taka ta YouTube me take buƙata. Misali ka ɗauka harkar YouTube dai, na san abubuwan da take buƙata ba sa wuce abubuwa kamar guda biyu ko guda uku. Abu na farko shine, misali ka ɗauka ita harkar YouTube tana buƙatar abin nan, tana buƙatar kayan aiki na farko, saboda ya danganta da abin da kake so ka fara. To ka kalli abin da kake so ka fara, wanne irin kayan aiki yake buƙata wajen yin sa. Harka ta da nake so na fara ta YouTube tana buƙatar abubuwa kaza, tana buƙatar abu kaza, to amma yanzu ba ni da kuɗin da zan sayi wannan abin, amma dai ina da sana'a. To abu na farko da zaka yi shine zamana cewa kana ware wani percentage, saboda duk abin da zaka yi ba lissafi fa, to fa baya tafiya cikin sauƙi. Ya zamana cewa kana ware wani percentage kana ajiyewa domin a hankali a hankali ka dinga sayan kayan aikin da zaka fara wannan harkar. Musamman ma a ce kafin ka fara ta ma zaka yi wannan, idan da dama ya zama cewa amma ka fara, kawai ka ajiye ta a gefe, ka yi keeping ɗinta side, ya zama cewa ka ajiye ta a gefe, ka fara wannan abu da na gaya maka, ka buɗe kasuwancin ka wuta wajen samun kuɗi. Duk abin da ka samu ya zama kana ware wani percentage wanda zaka fara wannan harkar da shi. Idan kana buƙatar kyamara ko waya, to ya zama cewa ka ware ko kuma ka tara wasu 'yan kuɗaɗe waɗanda zaka sayi wannan wayar. Wannan na baku shawara ne yanda zaka Tafiyar da abubuwanka, yadda za ka yi su cikin sauki, saboda akwai mutane da yawa suna da sana'ar da suke samun kuɗi, amma kuma sai kaga suna wahalar da kansu wajen yin harkar YouTube. Ma'ana za su zo su yi ta cewa bari mu yi subscribe, a bari mu je mu yi cheat a mu samu subscribe, ko bari mu je mu gu kaza a sayar mana da subscribe, ko kuma a yi mana subscribe mu biya kuɗi. To duk wannan ba shi da amfani, domin idan an yi maka subscribe din ka biya kuɗi, wa zai kalli bidiyon ka har ka samu watch hours din da kake bukata? Kuma yanzu ma kamfanin YouTube, in an yi maka subscribe wanda yake subscribe na cheat, to kamfanin YouTube suna iya cirewa, ko da an maka su cire shi su mai shi gefe, kaga ba shi da amfani. To saboda haka abin da zaka fara yi shine ya zama da cewa duk wani kayan aiki da kake bukata, a hankali a hankali kana sayan sa. Ko da a ce misali zaka bata kamar shekara guda kana yin wannan abu, ka yi hakuri, harka ce ta dole sai ka yi hakuri. Idan baka yi ba, abin ba zai yiwu bane. Shi yasa nake baku wannan shawara. To ya zama da cewa kana warewa, ko da a ce abin zai yiwu kai zaka sha wahala sosai sosai, to ya zama da cewa kana dan ware wani percentage daga cikin abubuwan da kake samu kana ajiyewa har ya kai matakin da zaka sayi wani abu da zaka fara harkar. In background kake bukata, yanzu zamani ya shigo, an samu ci gaba, akwai background da ake hada wanda manual background ne, wanda baka bukatar sai ka yi amfani da green screen, baka bukatar sai ka yi amfani da wani, misali ya zama na cewa dole sai ka yi wa ɗakin ka ko tile ko wani abu makamancin haka. Akwai background da ake sayarwa wanda kawai zaka zo ka yi ka liƙa shi ne kamar poster, amma kuma duk wanda ya gani kawai zai expecting jikin bangon ɗakin ka ne haka. To kaga zaka iya ta haɗa kuɗi ka sayi wannan, ya zama na cewa ka saye shi baya tsada, roll guda baya wuce ₦3,000. To zaka iya sayan sa. Idan ka saya, sannan kuma kamar irin su kyamara ko waya, ya zama na cewa ka wari waya mai kyau ka saya, ko kuma kyamara mai kyau ka saya. Akwai tripod da ake bukata, shi ma ya zama na cewa ka ware shi, a ka wari wani kuɗi, ko kuma in ce ka tanadi wani kuɗi ka saye shi. Idan ka sayi kyamara, ka sayi waya, ka haɗa background ɗinka, ka sayi tripod, akwai mic ana buƙatar sa. In kana bukata ka sayi ring light, ma'ana idan cikin gurin da kake so kake aiki ba shi da haske enough, ka sayi ring light. Sannan kuma idan da dama ka sayi irin fanka haka wanda saboda irin zafi da wane ne. A hankali a hankali idan ka haɗa kayan ka, ya zama na cewa ka yi keeping ɗinsu a gefe, to kawai kaga harkar YouTube ɗinka za ta zo da sauki. Sai abu na gaba da za mu yi muku bayani bayan kayi wannan, idan kana wannan matakin kenan, bayan kayi wannan, to ya zama na cewa misali idan kana da channel ɗinka, to me kake so ka fara gabatarwa? Abu kaza nake so na fara gabatarwa. To yanzu gashi na haɗa kayan aiki. To bayan ka haɗa kayan aiki, abu na gaba da kake bukata shine mutane su san ka, su san aikin ka. Akwai mutane da yawa waɗanda za su je su buɗe channel, kawai suke expecting din cewa kawai in dai suna ɗora aiki duniya za ta san su. Ba haka bane. Na san duniya za ta san ka, amma za ka sha wahala. Wannan shi yasa nake baku wannan shawarar, domin ka san hanyar da zaka bi duniya ta san ka cikin sauki ba tare da kana shan wahala ba. Sanin kanku ne cewar wannan zamanin kusan komai kawai kuɗi ne yake aiki. Saboda haka idan kana sana'a, kamar yadda na faɗa maka, kana matakin da kana sana'a, ko da baka da kuɗi, indai kana da wata sana'a wacce take dan kawo maka kuɗi, to zamana cewa ka wari wani abu ka ajiye shi a gefe wanda zai taimaka maka wajen ka sanar da kanka, ka sanar wa duniya kanka. Yaya za ka yi wannan abu? Misali ya zamana cewa duk sati ko duk bayan sati 2 ka haɗa misali kamar ₦2,000 ko 3,000, a oke, kamar ₦3,000 ko 4,000 zuwa 5,000. Akwai manya-manyan channel waɗanda suke gabatar da abubuwa da yawa. Sai ka nemo irin channel ɗin da suke gudanar da irin abubuwan ka, ko kuma suke gudanar da irin, ko kuma suke kawo wasu abubuwa waɗanda suke da alaka da irin abubuwan da kake gabatarwa a channel ɗinka. Idan ya zama cewa ka samu irin wannan channel din, sai ka je ka yi amfani da wannan dan kuɗin da ka tanada, ka ba su, ka ce su maka talla, ko kuma ka tsara tallar ma da kanka, ka biya su kuɗi kawai, su ce ka ce musu kawai kai abin da kake bukata shine su dora maka wannan talla. Idan suka dora, mabiyan da suke bibiyar su, in suka ga aikin ka suka ga ya burge su, za su iya su biyo ka su zo su maka subscribe, kuma duk aikin da kai za su kalla. To bayan sati ɗaya kayi wannan, ko bayan sati 2 kayi, wani satin ma ya zagayo kayi, a cikin dan kankanin lokaci ko kuma a cikin yan watanni kaɗan zaka ga gashi kana aikin ka mai kyau, haka zalika kuma gashi mutane suna bibiyar ka kamar yadda kake bukata. Kuɗi kaɗan zaka yi amfani da shi. Duk tallar da zaka bayar baya wuce ka biya ₦3,000 ko 4,000 ko zuwa iya bala'in abin nan ɗin tsadarsa 5,000, wanda idan ka kai matakin da kamfanin YouTube za su fara biyan ka a sauƙaƙe, to wannan kuɗin zaka ga kamar ma baka kashe shi bane, domin abin da zaka dinga samu abu ne wanda kai kanka zaka zo kana mamaki. Saboda haka sai ka duba matakin da kake. Idan kana mataki na biyu ne, ma'ana matakin ƙaramin ƙarfi ko kuma matakin irin rashin sana'a ko rashin wadatacciyar sana'a, kai buge-buge kake, to kaga a wannan buge-bugen ma misali, kaga misali idan kana buge-buge ne wajen ka je ka yi kaza, ka yi kaza, ka samu kuɗi, in kaga kana da damar da zaka iya a kake ware wani abu. Idan kuma babu damar da zaka ke ware wani abu, to ka kai kana matakin da ba za ka iya yin haka ba. Saboda haka abin da ya kamata ka yi shine kawai ka yi haƙuri, ba sai ka sayi kayan aiki ba, kake jurewa kana dan koda dan neman waya ne mai dan kyau, mai dan kyamara, ko agun abokanka, duk abin da za a maka ma dai kake jurewa kana dan yin aiki akai akai kana dorawa. Ma'ana tunda ka zama na cewa kana matakin da ba za ka iya yin irin waɗannan abubuwa ba, to zama na cewa kana dan samun damar da za ka yi ayyuka masu kyau. Idan kana yin ayyuka masu kyau, in ka dan tara ayyukanka da yawa, to zama na cewa kana dan samun wani kuɗi, misali kamar da yanda na faɗa maka cewar kamar misali kamar 3,000 ko zuwa ƙasa haka, ko da alfarma ne ka nema, tunda masu channel ɗin su ma sun san yanayin yadda ake gudanar da abubuwan, sun sha irin wahalar da ka sha. Ko da alfarma ne ka nema a maka tallar a ƙaramin price.
Ko kuma a karamin farashi wanda ba za su ki maka ba, tunda sun san yanayin yadda abin yake. Wanda finally kai ma idan dai ka jure kana dan yi din, to zai zama da cewa kai ma ka kai matakin da kake bukata, duk da cewa ba za ka kai cikin sauri kamar yadda wancan ya kai ba, ma'ana wanda yake a mataki na farko, wanda shi yana da kwakwarar sana'ar da in yayi yana samun kuɗin da zai gudanar da abubuwansa a YouTube. Sai shawara ta uku, ko kuma in ce sai mataki na uku. Idan mataki na uku kake, zama da cewa kana da kuɗi sosai, ko kuma kana da wata hanya da kake samun kuɗi sosai, kuma ma ta yiwu ma gurin ma da kake zuwa gurin sana'ar ba kai kake zama ba, ko yara ne da kai, to kai kuma kana da lokacin kanka, wanda kuma kana da sha'awar harkar YouTube sakamakon kana da wani content ko kuma kana da wani ilimi da kake so ka yada domin mutane su amfana. To abin da zaka yi kuma shine kawai ya zama da cewa kafin ka fara harkar YouTube ɗinka ka sayi duk wani kayan aiki da ake bukata. Saboda idan zama da cewa ka sayi duk wani kayan aiki da ake bukata, ka fara harkar ka da shi, to zaka fito da mutuncin ka ta yadda duk wanda ya fara bibiyar channel ɗinka ba zai ga wani karanta ko wani abu makamancin haka a channel ɗinka ba. Duk abin da mutum yake bukata, ba kusan kun sanin kanku ne cewar iya background da yanayin misali yanda mutum yake bidiyon sa da yanayin kuɗin sa, alamu sun gwada cewar wannan yana da kayan aiki. Iya kayan aikin da kake da shi sai sa mutum ya dinga bibiyar ka. Duk lokacin da ka ɗora bidiyon ka, kawai sai ya kalla saboda wannan kayan aikin. Wani ma ba wani aikin ka ne yake burge shi ko wani abu makamancin haka ba, a'a, saboda yana sha'awar irin kayan aikin ka, yana so ya sai irin kayan aikin ka ya fara aiki. To kawai wannan zai sa ya dinga bibiyar channel ɗinka, wanda kuma silar hakan har zai zo ma ka shiga jikinsa, ya zama da cewa abubuwan da kake suna burge shi sosai sosai. To kayan aiki suna matuƙar taimakawa sosai. Bayan ka mallaki kayan aiki, ka haɗa background, saboda akwai background yanzu na zamani kamar da yadda na muku bayani, zaka iya zuwa ka saya kawai ka zo ka sa a ɗakin ka, ka fitar da duk wani background da kake bukata, ka sai duk wani kayan aiki da kake bukata, wanda kana fara aikin ka kawai abin da ya rage maka shine tallatawa. Ko ya ka tallata, misali wannan satin ka tallata a wacce channel din, wani satin ya zagayo ka kai tallar ka waccan channel din, to hakan zai matuƙar taimaka maka a matsayin ka na wanda kake da kuɗi ma zaka fara harkar da kuɗi. To zai matuƙar taimaka maka ta yadda nan gaba zaka yi matuƙar mamaki sosai sosai. To wannan dai shine abin da zamu kawo muku a cikin wannan bidiyo. Saboda haka idan kun ji daɗin wannan bidiyo, to ku danna mana alamar like, domin haka yana taimakawa wajen yaɗa bidiyon mu a YouTube. Haka zalika idan baka yi subscribe ba, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun shigo da wani sabon aiki. Mun gode, sai mun sake haɗuwa a bidiyo na gaba.